Akwai abin da Prof ya faɗa, yayanmu Allah ya ƙara masa lafiya. Ya yi bayani akan cewa wannan abubuwan da suke faruwa, yake cewa wannan shi a fahimtarsa siffa ne na 'yan bid'a. So shi ne nake so in yi bayani akai. Na san akwai littattafai da yawa na magabata wanda suka yi bayani akan siffofin 'yan bid'a, har kuma malamai na zamani wanda zan ɗaga su insha Allah ta'ala mu yi bayani akai. Ni dai ban tarar da ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai ko na wannan zamanin wanda ya zauna yake magana akan a yau akwai wani mutum ko malami wanda idan aka baka, in wani malami ya ɗauko shawari ya baka, ka ƙi karɓan shawarinsa, to ka zamo ɗan bid'a ba. Wannan ni ban taɓa ji ba. To shine nake so insha Allahu ta'ala in karanta abin da na taɓa ji. Yayan mu Prof insha Allahu sai ya yi ƙoƙari ya ƙarar da mu, saboda mu ɗalibai ne, kaga ko ba komi insha Allahu ta'ala za mu ƙaru. Allah ya saka masa da alkhairi. Na san akwai wato ainihin risala da Imam Ruhaili, Dr. Ibrahim Ruhaili ya rubuta, mai taken mawqifu ahli sunnati wal jama'a min ahli al-ahwa'i wal biɗa. Yayi magana akan matsaya na ahli sunna wal jama'a da suke da shi dangane da 'yan son zuciya da 'yan biɗa. A ciki ya faɗi wasu abubuwa wanda malamai suka kasa su a matsayin su ne sifat.
Ashe kiran mutane 'yan biɗa akwai zafi.
Wasima.
Yanzu duk ka tattaro wa'annan littattafan domin ka tabbatar da mutane kai ba dan biɗa bane, amma lokacin da zaka mai da mutane 'yan biɗa, ba ka tattaro littattafan nan kai bincike tunanin sannan kake mai da su 'yan biɗa. To yanzu mu je karanta mana siffan farko da take nuna mutum dan biɗa ne.
Daga cikin abin da Imam Ruhaili ya kawo, ya ce akwai alfirqa, a samu ƙungiya. Samun ƙungiya hanya ce ta farko da take gwada cewa mutum yana ɗauke da siffofi irin na 'yan biɗa. Kuma ya kawo aya da ya ce Allah maɗaukakin sarki na faɗa, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. A kenan ashe kasantuwan mutum ya zamo na
To a wani littafi na karanta cewa firka shine yin ƙungiya. Waye ya taɓa fassara cewa firka ƙungiya ce? Ƙungiya kawai in je yanzu in kafa ƙungiya shikenan na zama firka. Yanzu in ce suna na kaza shikenan na zama firka. Dama haka ake nufin firka. Me bambancin alhizbu da alfirka? Fariq ko al-ahzab? Me bambancin su? Baka san ma bambancin tsakanin firka da sauran ƙungiya ba. Ko jama'a, ko ka kira kanka jama'atun ko wani abu. Me bambancin su? Baka san bambancin ba. In ana magana dan ƙungiya ma kai ai ba za ka sa baki ba, kai ne babban dan ƙungiya ai. Duk wannan kalmomin da aka daura maka ba za ka iya guje musu ba. Mu je sifa ta gaba.
Bin son zuciya alhalin ga nasi yana sa mutum ya zama dan biɗa, ya ɗauki siffa irin na yan biɗa. Shine kamar misali ɗaukan hoto, Ga nassi karara da yake nuna akan ɗaukan hoto haramun ne, to sai mutum ya bi son zuciyarsa. A da mun ɗauru akan wancan fahimta, daga baya mun zo mun gane cewa bayi da asali, mun bari. Jan carbi mutum ya gane son zuciya ne, ga nassi karara da ke.
To ayin ɗaukan hoto biɗa ne. To kai ne, ku ne iyayen biɗa ma a duniyan nan. In ma ku ba ku zama yan biɗa ba, to duk duniya babu wanda zai zama biɗa. Domin ɗaukan hoto in dai biɗa ne, kai ba ga bidiyo kake yi ba, kai ai uban hoto kake yi, bidiyo kake yi. Ko in ban da jahilci, ko ka ɗauka akwai bambanci ne tsakanin hoto da bidiyo? Me ya samar da bidiyo in ba hoto ba? Ai farko hoto ne. Aka gane cewa za a iya jera hotuna, adadin sai kai kaza zai ringa nuna, zai ringa bada motsi. Jera hotuna da ake su suke bada motsin, hotuna ne ake fara ɗauka. Shi yasa ake kiran shi hoto mai motsi. Zaka sun ce hoto mai motsi, ai hotuna ne. Da haka ku daina, a daina, in ku daina wannan jera kyamaran ana ɗaukan ku. A gaban ka ake sama kyamara ana ɗaukan ka. A cikin kyamaran ba ana cire hoto ba, a cikin hoto ake cire bidiyo. Ban da shi ne ba ku sani ba, ka je ka yi bincike. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka je ka yi bincike ka gani hoto da kai ne uban dan ɗaukan hoto a duniya ma, tunda dai ana ɗaukan ka da ana ma bidiyo. Ku ne ainihin yan bidi'a kenan. In ana neman cikakken dan bidi'a, kai ne dan bidi'a. Ka ce yan ƙungiya yan bidi'a ne, to kai ma cikakken dan bidi'a, kai ma dan ƙungiya, kai ma dan bidi'a ne. Mu je sifa ta gaba.
Abu na gaba, alama na 'yan biɗa na shida, inji Imam Ruhaili, yace shine itlaqul alqabi ala ahli sunna. A wayi gari kana malamin sunna, kana babban malami, sai ka dubi wasu ahli sunna, sai ka dinga ce musu 'yan taratsi, ka dinga sa musu laƙabi 'yan taratsi ne.
To akwai wani mai jifan mutane da sunaye ne da ya wuce wani sunaye ne kai da ku da wannan majalisin naku ba kwa jifan mutane da shi? Ba wani suna ba wani malami da ba ku same wani suna ba wanda shi malamin ba shi ya sa ma kanshi sunan ba. Ku ke iyayen sa ma mutane suna. Ai ana neman yan biɗa, ai inda ana neman yan biɗa, to aka same ka Malam Jamilu, kai ma uban yan biɗa ne. Inda akan wa'annan smart ɗin da ka lissafo ne, to kai ne uban yan biɗa. A hoto kawai aka riƙe ka, in aka makale ka ba za ka iya fita ba, domin kai bidiyo ake mama. Gashi nan ana ma bidiyo kana ma raddi. Baka san hoto ake ma ba, sunan shi hoto mai motsi in baka sani ba in kai.